Yunjikum min hadhihi as-sakhra illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Ba annabi ya ba da wannan kissa ba? Wasu mutum uku da suka dawo da wajen tahiya, hatta awahumul mabitu ila sakhratin, har wurin bacci ya tara su zuwa ga wata kankara suka shiga. Fan hadara sakhratun min al-jabal, sai wata kankara ta gangaro daga wannan dutsen, fasaddat alaihim al-ghara, ta daɗe musu wannan bakin ko ba wurin fita. Faqalu, sai suka ce, innahu, yadda al'amari yake, la yunjikum min hadhihi sakhra, ba abin da zai tserar da ku daga cikin wannan falalan dutse da kuke cikin kogon shi, illa an tad'u Allah, face duk kowan ku ya tashi ya roki Allah bi salihi amalihi kenan, da kyakkyawan aikinsa. An tad'u Allah bi salihi amalihi, da kyawawan ayyukan ku da kun kai saboda Allah, don Allah tawassuli da su. Shine ɗayan su ya tashi ya ce, Allahumma innahu kana li abawani shaykhani kabirani, ya Allah, ya kasance ina da tsofaffi guda biyu sun tsufa, wa kuntu la aqbiqu la aqbuqu qablahuma ahlan wala malan, na kasance ban tatso litan nono da marece, gabuk, abin sha da ake sha in an dawo da wajen kiwo. Ana fahimta? Yace wa kuntu la aqbiqu qablahuma ko aqbiqu qablahuma ahlan wala malan, kafin babana da mamata ban ba kowa wani abu in na shigo da shi gida ko na tatso, sai na ba uwata da ubana, sannan ɗaya na su samu. Ka kuwa san da ka zo ɗayan ka hake miƙa ma leda su wuce. To shi bai yi, ɗaya ne za su yi ta bala'i, su yi ta baba baba, ya kiya wurin tsohuwar shi da baban shi, sai sun ci sun kare, sannan ya ɗauka ya ba ɗaya ne da mata ne da bayan shi da yake da su. Addu'a ce yake yi, ya ce fana'abi talabu shajar yawman, sai neman itace ya nisanta dinni daga gida. Falam urih alaihim, ani abban maraito na dawo wurin su ba, hatta na ma har sai da suka yi bacci. Fa wajadtuhuma na'imaini, na same su suna bacci. Wa halabtu lahuma gabukahuma, kuma ni tatso musu litan nonon su da na saba ina kawo musu. An gane? Gashi ya tatso, ya ce na tatso, kuma ya ce ni ji tsoron an aqbiqu qablahuma ahlan wala malan, in ba da wannan litan nono ga iyali na ko kuma dukiyata. Ina nufin matan shi da ɗayan shi, dukiyar shi kuma bayan shi. Yace wasu biyatu, ga ƴan ƙananan yara, wato ya ce kuma wa karitu an uqidhuma, kuma ni kyamaci in falkar da su, saboda ina ganin in na falkar da su ma ban yi mutunci ba. Ba da'a, iyayenka na bacci ka tashe su. Wa an ajbuka qablahuma ahlan wala malan, kuma ni tsoraci a ce zan ba iyali ko kuma mi dukiya ta wannan abin. Ana fahimta? Yace wasubiyatu yatadagawna inda qadami ko inda qadamayya, alhali yan ƙananan yara suna ci min dugadigai, suna sauti, baba baba ka ba mu, baba ka ba mu, hattan basaqal fajr ko bazaqal fajr, har sai da alfijiri ya keto. Ya ɗage kwaciya haka, yara na ta kuka ya ba su, amma ya ki ba su. Fastai kaza, sai iyaye na suka falka, fashari ba ga buka kuma suka shanya wannan litan nonon da na sake na saba da ba su, sannan ni ba yara na. Yace Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtigha wajhik, ya Allah, inda na ne aikata haka ne don in shiga cikin bayi mu'mini za su ga fuskar ranar alkiyama, fa farrij anna ma nahnu fi, Allah ka buɗa mana wannan abin da muke ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ke ba sahabban shi labari ridwanullahi ta'ala alaihim, ya ce fan farajat as-sakhra, sai kankara ta buɗe, ghayra annahum la yastati'una al-khuruj minha, sai dai ba su samu ikon fitowa. Ta dan buɗe, suna ganin in sun yi kuwa yanzu za a ci, amma ko sun yi kuwa ba mai tsamar da su sai wa? Sai Allah. Annabi ne ke faɗi, ba mai yi sai wa? Su da kansu suka faɗi, kuma annabi ya yarda sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sai an yi muƙabala da kai, ya ce ƙarya haka, annabi ba yana iya yi kaza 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 kaza. Kuma annabin shi roƙon Allah ne zai ce Allah ya yi, sai ya yi. Wai yana son ya mutunta mu, Ya koyar da mu mu san girman Allah, mu san kima ta abin da muke a kai. A'a, shine wurin muƙabala ne. Ai da an yi kaza kaza, ai da ba mu shiga cikin wannan matsala. Wacce matsala me kake yi haka? A in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Kwama tala kawai. Yaushe yaushe? Tun da yanzu yanzu a ɗanyi kagal, duk wani mai gidan mai zai ce a dakata saidawa, a bari, a bari, a dakata. Sai yan kaɗan wani da zai yi haƙuri ya ta tsiyaye shi haka ne ta basuwa. Ba haka abin yake ba. Sai gudansu shi ma ya tashi ya ce Allahumma innahu kanat ibnatu ammin li, kanat ibnatu ammin li, ya kasance akwai wata ɗaya kanan babana ko yayan babana, wa kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu rijalun nisaa, na kasance ina son ta so mai tsanani fiye da irin son da kasan maza nawa mata. Fa aradtuha ala nafsiha, nan da ta ga kanta don in yi lalata da ita, sai ta kiya. Hatta alammat biha sanatun min as-sinina, har sai da wata shekara daga cikin shekaru suka yi mata raɗaɗi. Kila irin wanga lokacin ne da buhun dawa ya kai 50,000 da wani abu ko 60 ko. Ya ce faja'atni, sai ta zo, wato ta zo mishi nan ɗakin shi, daga shi sai ta, babu wanda zai gansu in ba Allah ba. Allahu akbar. Ya ce nin miƙa mata dinari 100. Ka san dinari 100 kuɗi ne masu yawa. Da kyakka samu ɗan albashin yanzu albashin ya kai dinari 100, sai na can sama, wallahi sai na sama can. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace hatta qadartu alaiha, har sai da na samu ikon saduwa da ita. Wata riwaya ce falan ma qa'adtu maq'ada ar-rajul min imra'atihi, lokacin da na zauna mata inda namiji ke zaunawa ga matar shi ya sadu da ita. Qalat, sai ta ce ittaqillaha ya Abdullahi, ka ji tsoron Allah ya kai wannan bawan Allah. Wala tafuddal khatama, kada ka burme wannan marhi, kada ka buɗe wannan marhi, tana nihin gabanta, illa bi haqqihi, sai da haƙƙin shi, tana nihin sadaki na aure. Kada ka kuskura ka buɗe min matanci. Ka san namiji ya kai ma mace nan shawa ta kai ko bata kai ba? To kuma shi babu wata mace da yake so duk duniya irin ta. Kuma ya zo ya zauna nan wurin, kuma ba mai ganin su, kuma ta yarda, illa dai ta ce ya ji tsoron Allah kawai. Ya ce take fansarabtu anha, sai na juyo daga barinta. Wato ya bar wannan mata bai sadu da ita ba. Ana fahimta? Ya bar wannan mata bai yi mai ba, bai sadu da ita ba. Wace irin saduwa? Saduwa dai irin wanda namiji ke yi da mace dan biyan buƙatar shi. Ya ce na bata. Dan girman Allah, ya yi ƙoƙari ko bai yi ba? Kai dai ka san wata ɗa namiji ke son ɗiya mace, kuma ya yi shekaru yana dakon ya same ta, ya bi ya bi don hanyar da zai bi. Ta kawo kanta, ta saka mai jiki, ta banye sutura, ta kwanta, ta buɗa mai ƙafafu. Shi ne ya zauna zai sadu da ita, shawar shi ta kai shawa sosai, amma ta haka kuma tana cewa ya ji tsoron Allah, kada ya kuskura ya buɗe wannan marfi. Ya ce fan sarabtu an har, sai na jiyo daga barinta. Wallahi bai sadu da ita ba. Sai ya ce to Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtigha'a wajhik, ya Allah, inda na aikata haka don in kasance cikin bayinka muminai masu kallo ga fuskar ka ranar alkiyama, ya Allah fa farrij anna ma nahnu fihi, wannan bala'in kogo da muke ciki Allah ka buɗe mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fanfaradat as-sakhra, sai wannan falalan dutse ya buɗe. Ghaira, sai dai har yanzu annahum la yastati'una al-khuruj minha, ba za su samu ikon hitowa ba. Wa qama thalith, na uku ya tashi ya ce Allahumma inni sta'jartu al-ujara, ya Allah ni ku yan kwadigo na kwadigantar ga wani kwadigo, yan ga aiki na aikatar ga wani aiki, yan biɗa na biɗantar ga wani abin biɗa. Ya Allah, ya ce lokacin da suka ƙare aiki, Falamma akmalu, lokacin da suka kammala aikin, a'taitu kulla wahidin minhum ujratahu, sai ni ba kowane daga cikin su mai aiki kuɗin aikinsa. Ghayra rajulin wahidin, sai mutum ɗaya tak, taraka alladhi lahu, ya banna shi haƙi. Ghayra rajulin wahidin, mutum guda ɗaya ne ban ba shi kuɗin aiki ba, hana mai yayi ba, kuma ya ce taraka alladhi lahu, taraka shi ya ba abin da wasu na cewa shi yayi, wallahu a'lamu, dai annabi bai faɗi ba. Ko wani malami gwargwado yana ijtihadi gwargwado, ko ta wata riwa da ta zo, ko da tana ɗan rauni rauni ta ɗan yi wannan duka, wallahu a'lamu. Amma dai abin da annabi ya ce taraka alladhi lahu, sai ya ba haƙƙin shi ya tafiye shi. Yace fa thammartu ujratahu, sai na ƴaƴantar da kuɗin kwadugon shi, bi ma'ana kuɗin shi na kwadigo, sammartuha, ni yi ta yawaita su. Al-istismar, istismar wanda ake kwadaitar da al'ummar musulmi yanzu su kware akai, al-istismar karatun abin da ya shafi haɓakar da tattalin arziki. Yace to fa sammartu ujratahu, ne ƴaƴantar da me kuɗin aikin shi. Wato kenan ga misali ana iya a ce ya mai da kuɗin kwadugon mutumin kaji, agwagi, daga nan da riba ta yi abin nan suka ɗaukaka, ya maishe su tumaki, awaki, shanu, raƙuma, har da bayan da ka kiwon su. Hatta kana lahu wadin, har ya yana da rahi, ruga gaba ɗaya ta raƙuma, ga wata ruga ta tumaki, ga wata ruga ta shanu, ga wani iri. Yace sai da ya yana da irin wannan. Duk nashi ne, ina kiyaye mai amana. Faja'ani ba'da hinin, can bayan wani lokaci mai tsawo sai gashi ya zo mini. Faqala, sai ya ce mini, ya Abdullahi, kai bawan Allah, addi ilayya ujrati, ka ba da kuɗin aiki na mana. Yaya na yi ma kwadigo shekaru da shekaru, har yanzu ka ki biya na kuɗi na? Fa qultu lahu, ya ce sai nace mishi, kullu ma tara, duk abin da kake gani na shanu nan, min al-ibli wal baqari wal ganami wa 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 wa, duk abin da ka gani na wannan rugayen don naka ne, kuɗin ga aikin ka ne. Faƙala li, sai ya ce mini, ya Abdullahi, kai bawan Allah, la tastahzi bi, kada ka yi izgili gare ni, kuɗin aiki na ne nace ka biya ni, ban ce ne ka yi min kuɗin dukiya ba. Yace fa qultu lahu, sai nace mishi, wallahi kullu ma tara, na rantse da Allah, duk abin da kake gani na shanu da tumaki da awaki da raƙuma da bayan da ke kiwon su, min ujratika, kuɗin ga aikin ka ne, su ne ne riƙe ma amana ne ta tattala masu har sun ka zama haka. Yace fastaqahu kullahu wa lam yatruk shay'an, da turaku da igiya da kashin da wani iri, duk abin da annabin nan kwashewa ya gargada duk ya wuce da su. Wa lam yatruk li shay'an, komai bai bar ba, bai ma ce ya gode ba, har kwasa ɗaya kuɗin ya haɗa ya wuce. Sai ya ce to Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik, ya Allah, in dai na yi haka dan in kasance cikin bayanka wayanda za su yi duba ga fuskar ranar alkiyama, fa farrij anna ma nahnu fihi, wannan bala'in da muke ciki Allah ka kuranye mu shi, ka yaye shi. Fan farajat as-sakhra, sai falalan dutsen ya buɗe, fa kharaju wa hum yamshun, suka hito tsaye suna tahiya. Da suka shiga cikin bala'i me suka ce? Eh,